Yallaɓai, a taimaka mana don Allah. Wallahi muna cikin yunwa.
To yarinya zan baki babu ne.
Da kyar tashi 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 lalla tashi lalla. Dan ban ga dalilin da zai sa in auro ki in kawo ki gidana a matsayin matar aure, sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce 'yar aiki, ke ba za ki aiki ba. Ba a nan gidan ba, ba zai yiwu ba.
Dole in kawo 'yar aiki gidan nan, kuma dole ka biya.
Wai me kika ɗauki miji ne wai?
Abokin zama mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata.
Don Allah, don annabi ka rufa min asiri, ka gashe ni don Allah, don annabi.
Ko 'yan aiki 100 ne, ina da 'yancin canza cikin gidana, kuɗi na ne.
Kuma ta tabbatar musu cewa ni da wasa mata ruwan zafin. Alhaji, asiri na zai tono. Kaga idan asiri na ya tono, wallahi zai taɓa siyasar ka.
Ba abin da zai faru.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Al'umman da kaga sun taru a nan gurin, wato sun baro gidajensu ne sakamakon hare-hare da aka dinga kai musu.
Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura, sannan ga abubuwan biyan buƙata, sai wacce ka zaɓa.
Ki samu ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, shikenan in kina so ga shimfiɗa ki taso.
Ka ji tsoron Allah yallaɓai.
Wallahi sai na sa yunwa ta kashe ki a cikin kamfanin nan.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Dafin so zuciya yake buga ya ratsa jini game da jijiya, harbi na sako bai da magani sai in burin masoya ya cika.
Aikin ne hajiya, ya haƙuri fa.
Ya kamata kai sauri ke min gyara.
Kin san ki haƙuri. Kin san wannan iya flow meter ɗin nan dole sai mun bi shi a hankali har ka wayarin.
To duk da haka ya kamata kai sauri ka gama mun, in ba haka ba ba dan sauri nake ba da.
Ajaju ajaju.
Kai Bashir, ban gaya maka daina zuwa na wajen ba? Maza ka wuce daga nan na gaya maka. Ina gaya ma fa. Wallahi zan sa a tara mana jaki. Ina
Allah ki taimaka min, wallahi yunwa nake.
Kake bashi komai. In ma kin bashi ba komai yake sha ba banda ya sha wiwi kawai da ƙwaya. Ni na gaya miki.
Dan Allah hajiya, ko ₦50 ne, wallahi yunwa nake. Hajiya.
Ban hana ka zuwa nan ba. Ban hana ka zuwa kana kuran marko customers ba.
Ya mai.
Ware a nan wajen. Hajiya kullum haka yake zuwa ya kori customers da yawa ka zo kana musu maula. Ware ka bar wajen.
Hajiya, ko ba za ki ban kuɗin ba dan Allah, ko rogo ne ina nan gangaren. Dan bakin ciki dan da'u.
Ka ware na ce, ka ware ka bar wajen.
Ya isa mana, ya isa.
Hajiya dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Yawwa, am ki haɗo mun tea da kuma abinci ki kawo min dining. Ni kam ina daddy, mommy da kuma abba, ban gan kowa a gidan ba.
No, daddy bai dawo ba, Umma kuma tana ɗaki tana bacci, Abba kuma yana ɗakin sa yana gida.
Okay. Ki kawo min, ina jiran ki a dining.
Okay, to no problem.
Hajiya, ko ba za ki ban kuɗin ba dan Allah, ko rogo ne ina nan gangaren. Allah hajiya, ko ₦50 ne, wallahi yunwa nake.
So zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya. Harbi na kuma bai da magani sai in burin masoya ya cika.
Na shiga uku. Anti, ba dai abincin bai yi daɗi ba.
Me yake ai baki taɓa abinci mara daɗi a gidan nan ba. Kin san me nake so da ke? Ki haɗa min wannan abincin. Ki kai min mota. Idan Umma ta tashi daga bacci ki ce mata na je nan kusa ba da jimawa ba zan dawo. Maza. Bashir. Bashir. Tashi.
Abinci ke kawo?
Abinci na kawo maka. To tsaya tukuna, tsaya, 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 tsaya. Ka wanke hannunka mana kafin ka ci abinci. Ka sa hannunka a haka ka ci? Ka sa hannunka.
Ci abincin a hankali mana, kar ka ƙware. Babu wanda zai zo ya taya ka cin abinci, don haka ka ci a hankali.
Ba shi fa yau take sallar kafa. Hannu baka hannu ƙwarya kawai kake. Billahi lazi ko ni na samu na ƙwari.
Amma me yasa kuke barin shi da yunwa? Yanzu a ce duk wurin nan a rasa wanda zai iya bashi abinci ya ci?
Haba ke kuwa. Mene ribar bawa mahaukaci abinci, ɗan ƙwaya, ɗan wiwi? Masu hankali ma ina aka ba su abinci balantana ɗan ƙwaya.
Ai ko dan illar yunwa ya kamata a ce a cikin ku kuma a cikin mutanen da suke nan gurin a samu wanda zai bashi abinci mana.
To idan yana so a taimake shi ya daina shan wiwi, ya daina shan ganye, za mu ɗiga bashi abinci. Amma kullum kana bola baka da aiki sai shan wiwi.
Allah ya saka miki da alkhairi Hajiya. Bari in je in ɗauko leda in zuba sauran abincin.
A'a, ba sai ka zuba a leda ba, ka bar kwanon, in ya so idan na dawo gobe sai in tafi da shi. Da wannan da lemunka da ruwa, don Allah a ci a hankali.
Bismillah. Allah. Kar ka faɗa. Kar ka.
Ke dai kina da garaje wallahi. Idan ya rufe ki da duka kuma fa. Mahaukaci tabbas ne da shi?
Umma baya duka, kowa ya shaida haka. Ba dan dattin da ke jikinsa ba da kuma shigar da yake yi ba wanda zai ce mahaukaci ne.
Amana kenan. Ke dai tausayin ki ya muke yawa mamana. Yanzu na hasiri kika dawo gida sannan kika sake komawa.
Yanzu kin san ya zai anti? Duk ran da zaki koma ni da ni zaki koma wallahi.
Kai.
Kenan.
Kin ji hauka irin yaro ko? Sai ka ce wani zuwa gidan wani zuwa gidan dangi. To ita ma ta yi zuwanta na ƙarshe kenan. Ha? Menene riba zuwa gurin mahaukaci dan ƙwaya?
Akwai shegiyar fa.
A haba. Ni fa yanzu gaba ɗaya na yi babu wata wanda take iya ɗaukan ƙwaƙwalwata ne.
Wannan fa diya zafa ce fa, bari ka ganta.
Wace iri ce?
Wannan diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Shegin gaye. Ai ban san kana da wannan muguwar ba. Kutumar uba. Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai Babu abu da ya dame ka.
shiru. Allahu akbar. Kai, Nazi. Nazi.
Ka gane ne abin da nake so?
A.
Ku dinga bin rayuwar nan a hankali. Rayuwar nan cuɗe ni in cuɗanye ka ne. Ka gane? Ka bashi rabi, ka ajiye mun kwata, kai ba ka ɗau kwata, saboda tomorrow. Ka san ita rayuwa? No condition
is permanent. Kawai taimaka
ɗorewa. Nazi. Allah ya tsine maka albarka.
Allah ya tsine mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara annabi daraja. Ai ni tuntuni tsinuwa a gida na barota. Allahu akbar. Iyaye da kaɗan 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 ne tsinuwa ta bi ni tuntuni, ai ni tsinanne ne.
Wanda ka zama shi a kundum kenan.
Dum dum. Ni da na tashi ba ban bar gari ba bayan na fasa tsohon kai.
Ga mutumin ba, ga mutumin. Duniya ta ɗauke shi, ta lura da shi, ta tafi da shi, ta ɗaga da shi, ta kai shi can cikin birni yanzu wa ya sai yanzu a halin ba da yake ciki.
Wannan kalar da kake gani shine kwalan.
Kwaf, kwaf.
Kai kamar zai rikito fa saboda ta buga. La lillahi.
Wannan dangerous.
Bashir. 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 Tashi, tashi zaune mana.
Abinci ne?
A'a. Bashir. Bashir, me kake yi da wannan allura?
Kin kawo min abincin?
Eh, kaga, na kawo maka abinci, amma dan Allah ka tsaya. Akwai wasu tambayoyi da nake so yi maka. Wai me yasa kake shan?
Ba ni abincin.
Abinci kawai na tambaye ta ba. Abinci kawai na tambaye ta.
Dan Allah ku tsaya, wallahi bai mun komai ba, ba abin da ya mun. Kawai tsorata ne, dan Allah ku ƙyale shi.
Kin san ba abin da me kike ihun neman taimako? Eh, kawai ki bar mu mai mugun duka.
Ƙarya ne wallahi, wallahi duk mutumin da ya sake taɓa shi wallahi sai mun mai rauni. Ai shi ma yana da gata, kashe mutum za mu yi wallahi tallahi.
Ganasta musu, ganasta musu, dan mu ma ba mu da mutunci. Mun sha tabara, mun sha yasin, mun sha rigakafin alatsi ne. Idan ba mu bubburma mutum wuka ba, Allah ya tsine mun albarka. Ko me ka ce?
Dare rirai, dare rirai, take him to hospital, take him to hospital.
A wannan wani irin iskanci ne zai kawo ki nan gurin? Na san dai ba zuwa zai ya ɗauko ki da ƙarfi ya kawo ki nan ba.
Kawai tausayinsa nake ji, yanzu gashi kun dake shi. Dan Allah ku taimaka a ɗauke shi a kai shi asibiti, dan Allah ku taimaka.
Ba mu taimaka mata ko?
Ko a
Sai kuma yan uwan juna ne, Allah muku albarka.
Kaga baba ba ƙaramin buguwa yi ba ba.
Kan uba. Baba, na kaji AC kuwa? Anya ba shi ba mutuwa ya ko suka kai shi aljanna Firdausi.
Kana nufin yanzu kenan lahira muka zo ziyara.
Ina wannan diya zafa ɗin ba shi ya ɗora buroda.
Shiga uku. Me haka?
Ya suka yi ma suka shigo nan? Ya suka yi suka shigo nan?
Ki sa su fita da
Get out! Get out!
Hold on, hold on, mun zo
Hello?
Bros, You know what I want for you?
Na?
Kana so ka ci shinkafa nan?
Ina so.
Kana so ka ci fried rice nan?
Sosai.
To sai ka rage min wannan juice ɗin.
Kar ka damu, in dai juice ne to ni ma ka rage min, zan sha ni ma sai rage, kuma gobe ma sai mun zo wannan gaisuwar.
Fitar Allah. Ta mana.
Ba ya haƙuri a cikin ya.
Bari kawai gobe in ya tashi sai mu sallame shi ya je can ya ƙarasa warkewa. Ai ke kin gama naki.
Likita, in dai da hali don Allah ina so a duba case ɗinsa gabaki ɗaya. A yi treating mental case ɗinsa, a duba ƙwaƙwalwar.
Kina nufi daga nan mu kai shi psychiatry kenan? Za ki iya ɗaukan ɗawainiyar treatment ɗin haukansa?
Ba komai insha Allah.
Daga ina kike? Daga yau duk inda kika je, ki tabbatar da cewa 6 p.m. ya yi miki a gidan nan.
Na Allah Daddy, ka yi haƙuri. Ita ce ta ce in tsaya mu ci abincin dare da ita, shi yasa ban dawo da wuri ba.
Ita Sadiya ta taɓa kaiwa ƙarfe 10 a gidan nan? Duk inda magariba ta yi ta tafi gida.
Ki yi haƙuri don Allah, insha Allah ba zan ƙara ba.
Rashin masoyi yana sanya damuwa, ya jefa ruhi da zuciya a ɗimuwa, yana zama silar gurgunta rayuwa, yana kawar wa ɗan adam dukkanin tsuwa. Nufin so maganinsa shine kusantar masoyi gare ni. Zuciya za ta warke da na sani da kula za ya bani.
Na'am, Dad. To, ni zan tafi. Mummy, yau na makara wallahi.
Kullum fawar haka kike tafiya. Amma baki taɓa faɗa irin wannan cewa kina sauri ba sai yau?
To wai ma, yarinyar nan da tare muke breakfast ɗin nan.
To.
Ta yi mako ta zo ta karya ta koma a gurguje ta ji abin. Wai gaggawa me ke yi Nabila?
Shi ne.
I hope you're okay.
Yes, I'm okay. Daddy, manajan mu ne ya bani aiki kuma ya kamata in bashi kamar 9, shi yasa nake so in yi sauri in tafi.
It's okay then. Allah kiyaye hanya.
Allah ya kiyaye. A'a. Ka gani ko? Ka gani ko? Yanzu iya mata magana da ce ya mata rashin kunya.
Maza sa a boot.
A dawo lafiya, anti.
Amin. Thank you so much, Becky. You are such a nice person. Na gode sosai. Da fatan dai babu wanda ya ga fitar ki da abincin nan ko?
A'a, ai ta kofan baya na biyu kuma ma ko Abba da Umma sun gani ai na fita da abinci ba za su taɓa magana ba.
Gaskiya ne. To, na gode. Maza maza ke koma bakin aiki.
To shi sai kin dawo.
Hai, Allah na roƙe ka. Ko dan kyakkyawan niyya ta Allah kaga bana yau iyaye na ƙarya. Amma sanadin wannan yanzu na fara. Allah ka yafe ni. Baba mai gadi. Na'am, zo ka buɗe min gate ɗin nan.
Abinci kawai na tambaye ta ba. Abinci kawai na tambaye ta.
Ga abincin.
Ina Nazi?
Ka ce maka za su zo.
To su zo su kawo min sako, za su kawo min sako.
Sako kuma? To ka ci abinci kafin su kawo saƙon ko?
Dan Allah, dan Allah, Nazi, Nazi. Zan karɓi sako a hannunsu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah zuwa hajiya.
Yawwa sannu.
Hajiya.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Lafiya?
Ya ƙi cin abinci tun ɗazu. Sai roƙonsa nake akan ya ci abinci, ya ƙi ya ci abinci. Wai abokanansa.
Na lura ga baki ɗaya kare mun kallon mahaukaci. Hankali na garau.
Ni ban maka kallon mahaukaci.
Amma ai baka ci abinci ba, ya kamata ka ci abinci. Wani saƙo ne za ka?
A bar su don Allah, don Allah su Nazi su zo.
Shi kenan ba matsala. Za su zo, za su kama, za a karɓar maka saƙon a kawo maka. Amma kafin su kawo maka, ka yi haƙuri ka fara cin abinci tukuna, ka ji? Yi haƙuri.
Za a kawo mu?
Eh, za a kawo maka. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Kar ka ci wannan. Miƙo min. Ka mai cokali. A'a, tsaya.
Ka manta alƙawarin da muka yi da kai? Ka manta alƙawarin da muka yi da kai? Na ce duk lokacin da aka ci abinci sai ka je ka wanke hannunka tukunna? Ka tuna?
Na ji Hajiya, zan ci, zan wanke hannu.
To. Ya haƙuri. Ka je ka wanke hannunka mana.
Hajiya.
Eh?
Kin san jikin nasa ne tun da ya tashi da safe haka ya ta yi. Sambatu yake ta yi.
Ba fa mahaukaci ba ne ni.
Ai ni ma ban ce mahaukaci ba ne kai.
To amma ka yi haƙuri ka je ka wanko hannunka mana tukunna.
Amma gaskiya Nabila kin ban mamaki. Ina kike da lokacin yin wannan abubuwa duka?
Sadiya kenan. Ai aikin alkhairi ne ba na sharri ba. Ranan ma in gaya miki sai da na yi ƙarya da sunanki na ce har na kai ƙarfe 10 a gidanku. Kar wata rana Umma ki je gidanmu ta tambaye ki ki ce baki san zancen ba.
Yanzu kina nufin har yanzu ne ina asibitin?
Yanzu haka ma wurin shi za mu je in gaya miki duk hankali na yana kansu wallahi. Yauwa, ka nemo mai aski ya masa?
Na nemo mai aski ya masa, wani abokina ne da yake aski a cikin gari, da yake kuma sana'arsa ce, ya masa aski.
Kuma ya yi wanka?
Eh, da yi na farko ya fito na gan shi yana gan shi kamar dai wanda bai wankan ba, na ce masa "Ah, idan baka yi wankan nan ka fita kakal ba, Hajiya ba za ta kawo maka abinci ba." Tun da ya shiga ban ɗaki sai da ya ƙarar da sabulun gurin, kumfa kawai daga gurin yake.
Ina ruwan ɗan ƙwaya.
Ke, Allah ne haka. Sunansa Bashir ba ɗan ƙwaya ba, ya ishe ki haka.
To Hajiya, bismillah, ba su ce ko.
A'a. San da zuwa Hajiya. Wallahi na yi wanka, tambayi Umar.
Ni ke da ne, wallahi yayi wanka.
Wow, masha Allah. Ka ganka kuwa? Anya kuwa ka kalli madubi?
A'a, haba Hajiya, har sai na kalli madubi? A'a, ni da kaina na san na haɗu. Wannan kayan da kika bani ko a London, iyakaci kenan. Idan na sa wannan duk wanda zai wuce sai ya kalle ni.
Yawwa, ba fa sunana Hajiya ba. Daga yau sunana Nabila. Sadiya, ga guri, sai ki zauna.
Okay.
A Hajiya, ɗazu mun kai shi gurin likita an masa gwajin ƙwaƙwalwa. Akwai magunguna da aka rubuta sai dai ba mu karɓe su ba. Kuma likita ya ce idan kin zo yana son ya ganki.
Wai an je an gwada ƙwaƙwalwa ta wai. Ni abin ma dariya yake bani. Kai, wai to wai dama Allah ya taɓa yin mutum da kwakwalwan hen ne? Ko ya taɓa yin mutum da kwakwalwan cow? Hajiya, ba ki gane ba ko? Hen kaza kenan.
Okay.
Idan Allah ya sa wa mutum kwakwalwan kaza, ya kenan? Kin ga fa yana tafiya sai girgira kurket kurket kurket.
To, ni dai Sadiya babu abin da zai faru da ni sai dai alkhairi.
Sai dai na dai gaya miki ki rinƙa bi a hankali. Za ki maida ni gidan ne ko kuma in tare a daidaita sahu in yi gaba?
Mu je in kai ki, amma zan dawo.
Wannan kuma ya rage naki.
To, Umar ina zuwa, ina dawowa yanzu. Ina so muna da magana mai matuƙar muhimmanci ne da kai.
Ba komai Hajjaji, ina nan ina jira. A da lafiya Hajiya.
Yawwa, Hajiya, ni a sauke na a nan.
Ina za a sauke ka? Ai ka shigo motar nan kenan. Kai da bola har abada.
Yanzu abokaina ne Hajiya suna nan suna jira na wallahi tallahi tuntuni na ni ma ina so in gansu.
Hajiya kin san yanzu mutumin a ruwa yake. Kamar musamman yanda ya kai kusan sati bai sha ba, jin shi yake kamar ya mutu.
Ni haka na ce maka kana sha ne?
Ni na san yanda abubuwan suke.
To ai dan kaɗan ne wallahi Hajiya. Dan Allah zan duk inda kuke zan zo in same ku.
A'a, ai yanda Hajiya ta
Ok, nan ne ɗakin?
Eh wallahi Hajiya, kin ga yanda gurin namu yake, ga ban ɗaki, ga yanda ɗakin namu yake, da yake nan muke ɗan haya, in gari ya waye sai kuma mu zo nan asibiti mu zo neman aiki. In an samu za mu karɓa kuma a biya mu.
To shikenan gobe insha Allah zan zo in kai shi rehabs. Dan Allah a kula da shi sosai. Kar ka bari ya je ko ina. Dan Allah.
Insha Allahu muna tare. Da yake kin ga kusan sati ɗaya kenan da taimakon magunguna lafiya ya fara samuwa, sai dai baya shan komai.
To shikenan ni zan wuce. Zan wuce gida. Sai dai zuwa gobe insha Allah.
Allah ya kai mu.
A to mu je taka miki mota.
A dakata, ba inda za ka je, zauna nan gurin. Ina za ka?
Aiki ya fara.
Eh wallahi Hajiya. Sauka lafiya Hajiya.
Yawa.
Wane rakiya?
Wai kai ban gane maka ba ne. Wai a cikin kurkuku nake ne ko yaya?
Ai yanda ka zauna a gurin nan zama daram, in kaga ka fita Hajiya ce ta zo ɗaukan ka.
To ɗan ƙara mun kokon nan.
Wane koko? Ai ba za ka sha koko ba tukunna, ka riga ka sha na farko, ka bari sai lokaci yayi. Ai abincin naka lokaci lokaci ne.
Nonsense! Hajiya, ina ganin zan sa a sallami yarinyar daga aikin nan kawai gaba ɗaya a huta. Menene amfanin aikin to? Tunda ta ƙi yadda ta yi aure. Wannan ya zo ta ce ba ta so, wannan ya zo ta ce ba ta so, sai ka ce ta fi kowa kyau a duniya. Who is she?
Haba Alhaji, kai haƙuri mana. Ya za a yi a sallame ta daga aiki? Ba aure ba ba komai kuma ta zo ta zauna a gida, me za ta yi a gidan?
Yau ba talauci sa take aikin ba. Ko talauci sa take aikin? Ni na sa aka samar mata da aikin, aka ba ta aikin, kuma ni zan ce a sallame ta. That's all. Nonsense. Give me your phone. Give me your phone, I said.
Daddy, ba komai a cikin waya.
Give me your phone. Give me! What's your password?
3638.
Nabila, me kike yi da kuɗi haka? Me kike yi da kuɗi within a week? Look at it. 70,000. This one. 150,000. 200,000. 700,000. 480. Within one week, Nabila, you spent over 1 million naira? Hmm?
Wa ina ilaihi raji'una. Nabila, me kike da irin wannan maƙudan kuɗin? Ni dai na san ba abinci kike saye ba, ba sutura kike saye ba, ba kayan kwalliya ba. Ni a sani na in ma wani abu ne sai dai in kin ga wani abu kin siya mana ni da mahaifinki ko ƙaninki. To ban sani ba ko a cikin dangi kike a wasu kyauta.
A'a.
Kada ma ki bari.
Ai dole ne sai kin gaya mana me kike da wannan maƙudan kuɗi a cikin sati 2. Sannan kuma ba mu san me kike da kuɗin ba.
Dafin so zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya. Harbi na tsakuma bai da
Get out of here!
Abba, zan faɗa don Allah. Zan faɗa.
Ya cika.
Umar, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka bar ni yanzu zan je in dawo.
Ba zan baka ka fita ba. In ka ga na barka ka fita to ƙarfi na kafi.
Umar, ba zan wuce minti ɗaya ba.
Ai kaji Minti ɗayan nan da kake magana ya ishe ka kaje ka ɓadda rayuwarka ka dawo. Haba, haba Bashir, haba. Duk irin faɗi tashin da wannan baiwar Allah take a kanka, duk baka gani kana ƙoƙarin ta ga ka dawo mutum kamilalle, amma sai so kake ka koma rayuwar dabbobi. To tsaya an gaya maka, ko dabba da kake gani yana buƙatar hankali.
Umar, dan Allah. Maganar gaskiya shine akwai abin da zan je sha. In ban sha ba zan mutu, Umar. Dan Allah ka taimake ni.
Kaga Bashir, ka bari, wallahi ba inda za ka je. Haba, kwayan nan da kake magana haramun ne addini. Addinance ma haramun ne. Manzon Allah ya haramta wannan ƙwayar ko iyaya yake. Ba ma a buƙatar ka sha shi. Kai tsayan gaya maka, wallahi ba inda za ka je, nan za mu zauna da kai. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Wannan shine abin da ya faru. Amma don Allah ku yafe min idan na yi laifi. Don Allah ku yi haƙuri.
Alhaji, ka saki ranka. Labila ba maƙaryaciya ba ce. In dai har ta yi wannan abu don Allah, kuma ita ta yi sanadiyar shiryuwarsa, to ba ita kaɗai ba ma ladan, har mu muna da lada.
Ya, gaskiya ta yi ƙoƙari. Hakika ta yi namijin ƙoƙari saboda canza rayuwar mutum daga mummuna zuwa kyakkyawa ɗabi'a ce ta musulmi.
Gaskiya ne.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Na gode, na gode Abba. Ina zuwa, bari in nuna muku hotonsa lokacin yana bola.
Ai tsintuwa ke ne. Ba bola ake tsintuwa ba?
Gashi nan.
Ikon Allah.
Gani?
Ka gani.
Lallai wannan shine ikon Allah.
Shi ne.
You know what? Ina ga me zai hana ki invite mana shi gidan nan ya zo mu ci abinci da shi mu ga juna.
Ƙwarai kuwa. Eh?
No? Ah, Allah ya saka da alheri.
Kai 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 kai. Dadi, wannan ai mahaukaci ne. A wannan wallahi ba akan me kawai daɗi za a kawo mana wannan gida a ce zo ya ci abinci gaskiya. A dai san me za a yi wallahi daɗi. A daɗi shi ba mahaukaci ne ba.
Wannan kuma tsakaninku ne.
Kai dai Abba sai ka tsokane ta kake jin daɗi ko?
A da wannan kuma tsakaninku ne.
Dadi kaga fa.
A da riga ka gani ai.
Wai gaya ma mahaukaci ne? Yanzu in gaya maka ya zama fes fes.
Kyale shi kin gaba shi.
Ai?
Ran da ya zo in ya shara rashin mari zai gane kuma mutum ne.
Ina wayan sarkin danna wayan?
Ina can na sa caji.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani. Ƙaunar ki tana bugun zuciya sautin ta yana fitowa. Komai kika ambata sai na yarda da shi ba na musawa. Buri da na kyautata miki domin so ki yo yabawa. Ki mun uzuri a soyayya saɓanin mu yana zamani. Mai so a cikin duhu yake da haske na wata da rana. Bai ji da gani hakika a yau kurma na kiraye kaina. Sai wanda ya san dafi na sane zai gane dukan nufina. Ki je ki binciken so ki nemo wanda ya so da rani. Ran da san ki ya zo ya soke ni na ji kamar na fara hauka. Ranar kowa ya raɓan da hannu nake kai masa duka. Motsin da nake ta ji a cikin rai zuciya na da shakka. Sayin da kike kira ki ji muryata cikin sakanni. Duk inda kan yi zancen ki in dai za na jiya na kan je.
A duniya mai yawan fili tsakiyar gidaje, motsi da yawan zumuɗi na mai so baya zama garaje. So ya kai su masoya ku duba shaida ce kamanni. Alamun so da ƙauna zan lissafa su ki fara irga. Jan hankali na ciki ni ga mai yin so na halatta burga. Motsi da ido yana miƙa saƙo wasu sunai da ganga. Aikin so babu gayya bari in ce wani ya taya ni. Da san ka yake yi ma uzuri komai kai baya kalla. In ka shiga damuwa sai ya dama a tara ku zubi da kwalla. Ni ma damuwa ta ce taki don haka san ki nake ta maula. Ganin tafiyar muna tsari mun kusa kai matsayin sa'anni. Salon wasu ne a soyayya in sun zauna su dinga wasa. Ko yaushe muna hakan ni da ke bishiyar mu tana tarasa. Ki bayyana so na mai danki ƙauna gane ina na dosa. Na tsaka mai wuya nai sake mashin so ya cike ni. Komai na yi mallaka na yi amincewa na rasa a kanki. Domin ki na daina yin tanadi buri na mallakar ki. Ban samun nutsuwa sai idan kin bayyana fara'arki. So bai ƙyale mutane ba ya taɓa tsuntsaye da jini. Ki zo ki min da jagora sanda ta ki riƙe ta zaifi. Na tsallake rijiya don na samu ruwa ki raka ni rafi. Na mata yabo ki ban na fi so hannun ki ya min tafi. Bana iya ɓoye sona ki kan haka za na tsaya a gani. Na rufe idanuwa na da kunne don maganar mutane. Akan ki mutum ya zage ni in ɗauka a rashin sani ne. Na ta nutso a ƙaunar ki so kan fuska ya min zane. Da na kwanta mafarki nake na gan mu cikin furanni. Kuna zauna da niyyar na yau aiki ba na iyawa. Ganin ki nake kinai min gizo sai ki bayyana ki bacewa. Tarihin so na tsinta ya sanya maza da yawa macewa. Ba mamaki gurina da na ji ya hannun sukuni. Idan na yi zabura na fi in garma a cikin dawakai. So bai san takama na ji ya jawo karayar sadaukai. Dalilin so akwai tabbacin an kwance naɗin sarakai. Shi ke nunan kurena a baya da na yi furcin kibarni. Gaban ki idan na zauna kamar ɗan yara nake zamowa. Idan kuma baki nan sahiba hirar mu nake tunawa. Kalamai masu daɗi a baki mawaƙa ne kurewa. Bana shakka akan haka ni dai naki yake taɓa ni. Makarantar so muddin aka sanya ƙafa ba a gamawa. Ni na shiga dai daɗewa ciki a ajinki na yau tsayawa. Na ɗau so nai sakawa a ƙirji na yayi daskarewa. Saƙo na ya same ki tashi ki warkar min da rauni.
Bashir? Tashi ka je kai alwala. Lokacin sallah yayi.
Bura uba.
Hai.
Kai.
Bashir, idan mutum ya tashi daga bacci ba ashar yake yi ba. Cewa yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Eh wallahi kuma na taɓa ji ana yi.
To, kai ma sai ka ɗauka yanzu, ko?
Ba daɗi ne baccin ma wallahi.
Tashi ka je kai alwala.
Kai. Umar, ka je masallacin nan kawai. Dan ni ko na je ma ban san karatun da zan yi ba ma ni.
Bashir kenan, ai ba kai za ka ja sallah ba, liman za mu bi.
To amma bi ni mana in ja sallar. Ai ko da an ga shaf shaf. Fijo kenan wallahi. Dan sakanni kawai za a wuce wurin.
Yanzu dai tashi ka je kai alwala. Ina jiran ka.
To, alola.
Umar, ni fa gaskiya ko wallahi na manta rabon da zan iya tuna lokacin da na yi sallah, na manta komai.
To kakka damu. Mu je zan iya koya maka.
Alhamdulillah, Malam Bashir, kullum jikinka ƙara samun lafiya kake. To ai Malam Bashir, ba za ka haɗa iskar bola da hayaƙin taba sigari ba. Saboda yanzu kana shan kyakkyawan iska ce wacce za ta tsarkake maka zuciyarka har ma da hunhunka.
A gaskiya yanzu kam doctor, yanzu ina jin iska ko ta ko ina.
Alhamdulillah.
Babu wani rashin lafiya, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba komai.
Kai in ma da wata cututtuka da suke damunka, dalilin wannan barin haka da kai za ka iya samun lafiyarka. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya Malam.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya. To salamu alaikum, zan koma kenan.
Amin, na gode.
Ka sauka lafiya.
Yawwa. Na gode da dukkanin abubuwan da kika yi.
Godiya kuma? Godiya ta me?
Wato Hajiya, gaskiya da biye miki kawai nake. Dan niyyata shine duk lokacin da kuka rabu da ni zan koma gidan jiya. Zan je in nemi kayan shaye-shaye na in ci gaba da sha. Saboda babu abin da yake min daɗi a duniya da ya wuce shi.
Yawwa. Bashir, da Allah ina so ka yi min wani alƙawari guda ɗaya. Dan Allah. Ina son ka daina shan komai.
Na yi miki alƙawari Hajiya, ba zan ƙara shan komai ba insha Allah. Idan kuma kika ga na ƙara shan wani abu, to ba zai wuce ruwa ko shayi ba. Idan kuma kika ƙara ganin na zuƙi hayaƙi, to ba zai wuce daga cikin murhu ba ko kuma hayaƙin kan titi, ma'ana na abin hawa, mashin ko mota. Jijiyata kuma idan kika ƙara ganin na sake soka mata wani abu, to sai dai idan likita ne zai yi min maganin rashin lafiya ta daban, amma ba ta wannan ban Allah ya yarda. Na yi miki wannan alƙawarin.
Kai, gaskiya na ji daɗi. Domin hakan yana nufin na samu nasara fiye da nasarorin da na samu a duniya.
Da fatan hawayen nan da kike yi ba na baƙin ciki ba ne Hajiya.
Kukan farin ciki ne da kuma jin daɗi. Na ji daɗi sosai akan abin da ka faɗa.
To gaskiya da na baƙin ciki ne, da sai na tambayi dalili. Dan ni kaina a yanzu na ɗau alƙawarin tare miki dukkanin baƙin ciki kowane iri ne. Daga yau na zama bawanki. Ki aike ni, ki saka ni kowane irin aiki. Duk ƙasƙancin aikin zan yi miki. Hajiya, ba za ki gane ba, kin yi min abin da ko mahaifiyata ba ta taɓa yi min ba.
Ni kam akwai wani abu da mutum zai iya yi maka a duniya wanda ya fi abin da mahaifiyarka ta yi maka?
Ina Umar?
Umar ya tafi wurin aiki.
Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan namijin ƙoƙari da ita Nabila ta yi. Fatanmu dai a nan shine Ubangiji Allah ya sanya ba za a sake koma cikin waccan rayuwa ta baya ba.
Insha Allah.
Amin.
Alhamdulillah.
To dama kai ma a nan garin kake?
Ito mahaifina dai ba shi da rai.
Allahu akbar.
Mahaifiyar ta wuce ban sani ba gaskiya, saboda akalla za mu kai shekara 4, shekara 3 dai maybe ban san halin take ciki ba.
Allahu akbar. Well, ina ganin ba damuwa sai ya ci gaba da zama da mu a nan gidan, tunda dai ina ga ai biki ɗinmu babu kowa ciki. Sai ya ci gaba da zama a nan kafin lokacin da zai yanke shawarar koma. Sai a je a nuna ma, dai za su nuna maka inda za ka zauna. Duk sanda kuma ka yanke shawarar za ka tafi gida, sai ka yi magana, sai a yi sanarwa da kai, sai ka tafi ka.
Hakan yayi, in dai har zai amince, ni ma ina ga kaman yafi.
Mu tallafa wa matasanmu domin ku su ne gobenmu, su ne wakilai a garinmu. Ta yaya za su wakilce mu? Sai an raba su da ƙwayoyi da hannu ko da muryoyi.
Ni kam akwai wani abu da mutum zai iya yi maka a duniya wanda ya fi abin da mahaifiyarka ta yi maka?
Ko dukiya a ruwan sanyi, mu tallafe su a sami gyara. Iyaye mai kula da tarbiyyar 'ya'ya, mu kai su makaranta kar su zamo baya, kima ta ilimi.
Malam ne ya biyan da bulala zai dake ni.
Ka ci gidanku. Miƙo min shi na ce.
Yanzu zai
Malam,
Au
dake ni.
zai da ke ka?
gani kake ka ɓuya a gida?
Tsaya, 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 kwantar da hankalinka, ji mana, nutsu. Me kai mishi?
Ki miƙo min shi, ina nan ina jira.
Haka kawai zai dake ka?
Eh.
Tashi mu je. Bismillah, gashi da kashi.
Yawwa Hajiya, kin fito da shi ko?
Gashi, kayan waye sata?
A'a, Hajiya ba sataye ba fa.
To.
Ba sataye ba. Yaron ne, kin gane? Sai ya tsokali wancan, izunguru wancan, idoki wancan, ya maki wancan. Sai na kama sai na gantsara ma bulala a baya. Ina gantsara ma bulala a baya. Saboda tantirin shakiyi ne shi. Kawai sai ya ɗauko allo sai ya kantara min aka. Shine na biyo shi in biyo shi har gaban ki in hukunta shi.
Ka amma Allah tallahi inda zancen yayi daɗi kenan. Allah ya rufa asiri. Ka kyauta min kaji? Da yi daidai. Inda bai haka ba ai bai biyo ni. Da bai haifu ba wallahi. Duk mutumin da ya sake ya ce zai taɓa min wannan. Wallahi tallahi. Ka gan shi? Ɗa guda ne. Tamkar da dubu yake in gaya maka. Dan haka kawai maraya za a kama kai a hau min dukan shi wallahi ba a isa ba. Duk gardin da ya sake ya taɓa min ɗa in ba sai na samarya da shi na Nana da ƙasa ba Allah zina. Wallahi kai ma kuma Allah ne ya taimake ka ya kwantara maka.
A Hajiya Allah ya baki haƙuri. Ai ban san abin haka yake ba. Ban san abin in a wallahi ban sani ba, Allah baki haƙuri.
Allah.
Kin ga tafiya ta.
Iyaye mai kula da tarbiyyar 'ya'ya,
Ka sake kai wasa in yi samariya da kai wallahi. Ana ka da ƙasa a nan gurin akan wannan ɗa gudan.
ƙwarai ba ta ɓoya, ɗora su bisa hanya shine soyayya. Kar mu bari su fanɗare, in har sun ka tankware, zai wahala mu warware, don matsalar akwai wuyar gyara.
Kawai wai in ga yaron nan a wani guri, yaron nan wanda sigari a aljihunsa, yana shan kuma ga ɗaya aljihun kuma ga ɗaya ya kunna, na kama shi ne na fasge, sai na kashe ta, kin ga ragowar.
Sigari su me?
Gashi.
Sigari.
Yaro kaman wannan.
La ilaha illallah. Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi, Indo.
Yanzu saboda Allah da Annabi sharrin kuma da zaka biyo ɗan da shi kenan, eh?
Shari kuma?
Mugun abin da kuke wa uban shi?
Shari kuma ni zan yi wa.
‘Yan ubancin da kuke nuna uban shi ya tashi daga kan shi tunda ya mutu, yanzu ya dawo kan ɗan shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabdija. Kai, Abi. Ƙarya yake maka ko?
Eh, ƙarya yake, sharri yake.
Mhm. Ka gani ba?
Yanzu Indo ni zaki kalla ki ce wai ina yaron nan shari. Amma ni ma faɗa na ne. Dan uwana ne fa.
A inda ya dake ka?
An mari na yi.
Allah?
Allah.
Mari?
Bai isa mare ka ba ne, ni babanka ba ne?
Ba akan menene za ka mare shi? Bawanka ne? Eh? Shirye nake da kai eh?
Indo, ni kika mara?
An mare ka ko za ka rama? Kai kana ganin cinta ne tare da ni? Bismillah a shirye nake da kai.
A'a. Ni ba zan biya miki ba.
Oh Allah?
Bakin cikin ki ma da ya kashe mu dan uwa na yi ashiri.
Bakin cikin ku dai na ƴan uba.
Kuma ni ba zan baki dama ni ki gaba na ba.
To,
Kamar da kika gaba dan uwana. Amma lillahi qurashin ne ki tafi shikenan.
na yadda. Idan da wani abin da za ka iya bismillah a shirye nake da kai. Eh, kai idan ban ƙyale ka ba sai ma na zo har gidanku zan zo. Ga kai ɗauko min mayafina. Bari in zo gidanku idan ba zan saurara maka.
Ke abin da ake faɗa gaskiya ne? Wai koya maka shan taba?
Yallaɓai, a taimaka mana don Allah. Wallahi muna cikin yunwa.
To yarinya zan baki babu ne. Da ke tashi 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 lalla tashi lalla. Dan ban ga dalilin da zai sa in auro ki in kawo ki gidana a matsayin matar aure sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce 'yar aiki, ke ba za ki aiki ba. Ba a nan gidan ba, ba zai yiwu ba.
Dole in kawo 'yar aiki gidan nan, kuma dole ka biya.
Wai me kika ɗauki miji ne wai?
Abokin zama mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata. Don Allah, don annabi ka rufa mun asiri, ka gashe ni don Allah, don annabi.
Ko 'yan aiki 100 ne, ina da 'yancin canja cikin gidana, kuɗi na ne.
Kuma ta tabbatar musu cewa ni da wasa mata ruwan zafin. Alhaji, asiri na zai tono. Kaga idan asiri na ya tono, wallahi zai taɓa siyasar ka.
Ba abin da zai faru.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Al'umman da kaga sun taru a nan gurin, wato sun baro gidajensu ne sakamakon hare-hare da aka dinga kai musu.
Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura, sannan ga abubuwan biyan buƙata, sai wacce ka zaɓa.
Ki samu ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, shikenan in kina so ga shimfiɗa ki taso.
Ka ji tsoron Allah yallaɓai.
Wallahi sai na sa yunwa ta kashe ki a cikin kamfanin nan.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.